Ƙasar Isra'ila ta nuna damuwarta ƙwarai biyo bayan abin da ta ayyana da cewa ƙaruwar ayyukan ƙungiyoyin da ƙasar Iran ke ɗaukan nauyinsu na jihadi, ayyukan na ƙara sa mata ƙalubale biyo bayan samun wasu manyan makamai da aka yi a wani yanki da ke gab da ƙasar ta Isra'ila na West Bank. Dakarun sojin mamayar na ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa sun gano wasu manya-manyan makaman rocket a yamma da kogin Jordan, gurin da ƙasar Isra'ila ta mamaye a halin yanzu. Sojojin na Isra'ila sun tabbatar da cewa sun gano wasu ƙarin makaman rocket a yankin Tulkarem na yamma da kogin Jordan, gurin da suka mamaye a halin yanzu. A cikin wani zargi da dakarun rundunar IDF na ƙasar Isra'ila suka wallafa, sun ayyana cewa ƙaruwar samun irin waɗannan makamai a yankunan wani ƙuduri ne wanda ƙasar Iran ke haɓakawa na ci gaba da wanzar da samun hare-haren makamai masu linzami a cikin yankunan na ƙasar Isra'ila ta hanyar amfani da ƙungiyoyin da take marawa baya. Sojojin na IDF sun bayyana cewa dakarun rundunar Border Police sun lalata makamin kafin ya sami yin nasarar wani lahani ga al'ummar yankin. Kwanaki 2 kafin yau, dakarun sojin IDF sun kai sumame a wani yanki na Ramallah, inda suka tabbatar da ƙara samun wasu makaman rocket-rocket tare da tsare mutane guda uku waɗanda ake zargi da yunkurin harba rocket ɗin. Dakarun tsaron na IDF sun bayyana zargin su cewa ƙasashen waje, musamman irin su Iran, na yunkurin ganin cewa an fara samun hare-hare na harba manyan rokoki daga yankin na kogin Jordan, inda ƙasar Isra'ila ta bayyana ta mamaye a halin yanzu daga hannun mutanen Gaza na Falastinawa. Kasancewar yammacin kogin Jordan ya kasance guri mafi kusa inda za a yi amfani da harba makaman rocket domin kaiwa cikin manyan biranen na ƙasar Isra'ila don tabbatar da cewa an sami yamutsi da kuma rashin zaman lafiya, a yanda jawaban na hukumar sojin ta Isra'ila ta bayyana. Sai dai har zuwa wannan lokaci da muke ciki, ƙasar Iran bata mayar da martani akan zarge-zargen na ƙasar Isra'ila ba. A yammacin wannan rana kuma dakarun na IDF na Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai wasu sumame a wasu yankuna na zirin Gaza, inda suka ce sun samu nasarar kama wasu makaman rocket tare da gurin da ake harba shi. Sun tabbatar da cewa zuwa yanzu sun lalata na'urar harba makaman na rocket tare da kame wasu daga cikin makaman, inda suka bayyana cewa a cikin sumaman nasu sun yi nasarar kashe wani ɗan ƙungiyar Hamas mutum ɗaya. Dakarun na IDF sun bayyana cewa rundunar dakarun Nahal Brigade su ne suke jagorantar wannan sumame wanda ake kaiwa a cikin yankunan na Gaza, yayin da a gefe da sojojin ƙasar Isra'ila ke ƙara matsa ƙaimi a gurin lalata gurare tare da ƙone-ƙonen guraren da suka ayyana cewa guri ne na mafaka ko kuma wani guri ne da ake amfani da shi na harba roka a cikin yankunan na yankin Gaza. Har ka wannan lokaci, dakarun na IDF sun sanar da shirinsu na ci gaba da zafafa hare-hare ba tare da jinkirtawa ba, abin da suka ayyana da cewa za su yi duk mai yiwuwa tare da amfani da dukkanin ƙarfinsu don ganin cewa sun murƙushe dakarun ƙungiyar ta Hamas.